Ya ce mana ba mu aiko shi ba sai don rahama ga talikai baki ɗaya, har dabbobi. Zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zan rahama gare su. Shi yasa lokacin da Allah ya sanar da mu zuwansa yana zuwa, albishir ya mana, ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah ya ce laqad ja'akum rasulun. Allah ya ce hakika wani irin manzo ya zo, manzo na musamman, manzo na daban, min anfusikum, kuma jinsinku daga cikinku, azizun alaihi ma anittum. Allah ya ce yana ɗaga mishi hankali duk abin da zai cutar da ku ya sa ku a wahala. Don Allah malam, ko wani shugaba ne ya tabbata daga wajen Allah, Allah ya ce wannan shugaban duk abin da zai cutar da ku yana ɗaga mai hankali. Kun yi sa'a ko ba ku yi ba? Su Yahudawa da Allah ya zo siffanta su sai ya ce waddu ma anittum, su kuma burinsu duk abin da za ku shiga matsala, duk abin da zai cutar da ku, Allah ya ce burinsu kenan. Shi kuma Allah ya ce azizun alaihi ma anittum, yana da nauyi, yana ɗaga mishi hankali. Mene? Allah ya ce abin da zai sa ku a matsala. Harisun alaikum, ga tsananin kwaɗayin alkhairi gare ku. Bil mu'minina, kuma wannan manzo ga duk wani mumini ra'ufur rahim, mai tausayawa ne, mai jin kai ne gare shi. Wannan shine manzon salawatullahi wa salamuhu alaihi. Kai daga jin sifan wannan aka ce shine annabinku, ka san ka sha kwana inda ka yi biyayya, ka sha kwana. Azizun alaihi ma anittum, ko mace ce ka auri wacce take tausayinka, ai ka more. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai cutar da ku yana ɗaga mai hankali. Harisun alaikum, yana da tsananin kwaɗayin alkhairi gare ku, yaga kun cimma alkhairi. Bil mu'minina ra'ufur rahim, kuma mai jin kai da tausayawa ne ga duk wani mumini. Allah ya ce mana to wannan manzon shine ya zo muku. Jama'a mun fahimta? A wani gu ya ce mana fabima rahmatin minallahi linta lahum.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah ya ce fabima rahmatin minallahi, tsabar rahamar Allah ce kawai ta musamman, linta lahum. Allah ya ce sai ka zan mai tsananin tausasawa ga al'ummarka. Shi manzonmu, shugabanmu, annabinmu, alƙalinmu, malaminmu, Allah ya ce yana da tsananin tausasawa. Wadda aka ce wannan shine annabinku, wadda bai bi shi ba ai an sha da shi. Allah ya ce walau kunta fazzan, inda ka zan mai mugun hali, mai mummunar mu'amala, ghalizal kalbi, mai bushasshiyar zuciya, lamfaddu min haulik. Allah ce da an watse daga jikinka. Allah sai ce mishi fa'afu anhum, a dinga musu afuwa, wadda yayi ba daidai ba a mai afuwa, wastaghfir lahum, kuma a dinga nema musu gafara, su nemi gafara, kai ma ka dinga nema musu gafaran Allah, wa shawirhum fil amri, kuma ka dinga shawara da su cikin al'amurra, kar a ce su ba su da ta cewa. Fa iza azamta, kuma duk abin da ka himmata zaka tinkare shi, fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah yana son masu tawakkali. Wannan addini da aka aiko wannan manzon rahama ce ko ba rahama? Alaihi salatu wassalam.
Wani irin shugaba ne, wata rana hukunci aka kawo mishi, ya zartas da hukunci. Waɗansu sai suka nemi a canza hukuncin. Ya ce wallazi nafsi biyadihi, annabi ya ce na rantse da wadda raina ke hannunsa. Wa kenan? Ya ce lau anna Fatimata binta Muhammadin sarakat laqata'tu yada. Ya ce wannan hukuncin sata da na yi, ya ce na rantse da wadda raina ke hannunsa, idan Fatima ita ce ta yi satar, ya ce zan yanke hannunta. Wannan shugaba an yi sa'a ko ba a yi ba? An yi sa'a. Yanzu ka je ka ga shugabannin, hanyar shiga jihohinsu baya shigowa. A kama waɗannan a tsare su da 'ya'yansu, ta jirgin sama suke shiga, kuma ta jirgin sama suke fita, kuma su suke mulkan wannan wa'annan mutane. Talakawansu waɗannan gwamnoni da shugabanni da ka gani suke mulkan mutane, wallahi akwai wadda kuri'ar da talakansa ya bashi, shi da iyalansa ba su ba wa kansa ba. A haɗa kuri'arsa da na matarsa da na 'ya'yansa, wallahi bai kai kuri'ar wani mutumin ƙauye ɗaya da shi da iyalansa ba. Amma shi wannan za a je gidansa a rubuta mai takarda ko haɗa 50,000 50,000 a sati guda, shi kuma jihar da yake mulka ta jirgin sama yake shiga, ta jirgin sama yake fita. Ka duba Annabi Lut, lokacin da Allah ya ce ya fita da masu imani, sai ya ce mishi wattabi adbarahum fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli, sai ya ce wattabi adbarahum, ka sa waɗanda suka yi imani gaba. Allah ya ce ka bi su a baya. Ba gashi akan tafi irin Children's Day ɗin nan ba? To ba dama headmaster ya bar gun sai ya ga yaransa duk sun koma. Ba dama a je principal a makaranta yaransa ba su watse ba, shi ya tafi ya basu, saboda akwai tsallake kwalta, shine shugabansu. In mun bi tsarin musulunci akwai daɗi ko ba daɗi? Akwai daɗi. Yau masu mulkin su suke barin masu kaɗa musu kuri'a a ruwa. Jama'a kuna fahimta? Sayidina Ali gadanga kusar yaƙi da kansa yake cewa laqad ra'aytuna yawma badarin wa nahnu naluzu bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sayyidina Ali ya ce na ganmu Musa habbai, ka dubi barada da jarumai, ya ce idan aka danno mu, ya ce sai mu zo bayan manzon Allah mu fake. Ba umarni yake ba ma ƙananan sojojin ya ce ku shiga ba, shi ne a gaba. Sayyidina Ali ya ce in an tafi yaƙi, ya ce in an kawo danna, ya ce wallahi a bayan annabi muke fakewa. Wannan kwamanda ya cancanta ko bai cancanta? Wadda aka ce shi ne kwamandan haka, za ka ji nauyin binsa yaƙi?
This is Al Ansar TV for humanity.